Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A cikin shirin za mu riƙa kawo muku karatun littattafai na tarihin garuruwa da na rayuwar magabata. A yau za mu kawo muku karatun littafin Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaji, wanda aka wallafa a shekarar 1958, wanda Maude Rabi'u Gwadabe zai karanto.
Jihadi a Kano. Lokacin da Shehu ya fara jihadi a nan Kano, akwai jinsin Fulani iri daban-daban. Akwai Modibbawa, galibinsu a cikin birni suke, gidajensu na inda asibitin dabbobi yake a yanzu. Shi wannan suna Modibbawa ko Mundubawa sun same shi ne daga sunan da jama'arsu suke yi wa shugabansu kirari saboda girmamawa. Wato maimakon su faɗi sunansa sai sukan ce Modibbo, wanda cikin harshen Fulanci ma'anarsa malam kenan. Akwai kuma Sillibawa, jama'ar Malam Jamo, sa'an nan ga Danejawa, jama'ar Malam Ɗan Zabuwa, su duka jinsin nan biyu a wajen kusurwar kudu da yamma suke wajen Kiru. Sa'an nan ga Yulawa, jama'ar Malam Jibir, su kuma a kusurwar arewa da Kano suke. Sa'an nan ga Joɓawa, jama'ar Malam Bakatsine a gabas maso kudu da Kano. Sa'an nan ga Dambazawa, jama'ar Malam Dabo a arewa da Kano wajen wani ƙauye wai shi Dambazau. Waɗannan su suka tura Malam Ɗan Zabo wajen Shehu ya karɓo musu tutar jihadi. Da suka tafo sai suka yi sansani a wani wuri wai shi Kwazazzaban ‘'Yar Kwando, suka ƙara ƙarfi. Tashin fari suka cinye Ƙaraye, sa'an nan suka nufo Kano suka sauka a tudun Fulani, suka kori Alwali ya yi kudu wajen Sarkin Zazzau, amma Sarkin Zazzau bai yarda ya taimake shi ba. Alwali ya juyo daga Zaria sai ya ci karo da rundunar Fulani a Birin-Birin suka kashe shi. Da suka ci Kano sai waɗansu cikinsu suka tafi suka sami Shehu a Gwandu suka ce suna so a yi musu shugaba. Ya tambaye su wane ne limaminsu, suka ce Suleimani ne, amma yaro ne. Shehu ya ce, imamukum amirukum, wato limaminku shi ne sarkinku. Wannan shi ne farkon mulkin Fulani a shekarar 1807 zuwa 1808. Sarkin Kano Suleimanu. Na ajiye Kano, na ɗauki rafi. Sarkin Kano Suleimanu ɗan Abahamma Bamunduɓe ne, an ce yana daga cikin almajiran Shehu guda uku, waɗanda Shehu ya ce kowannensu yana da daraja huɗu a kansa, walittaka, sufanci, ilimi da sarauta. Ragowar biyun su ne Malam Adama wanda ya karɓi tutar jihadi daga Adamawa da Gwani Mukutari wanda ya karɓi tutar Misau. Lokacin da Suleimani ya sarauta cikin shekarar 1807 zuwa 1808, sai manyan jinsin Fulani suka hana shi shiga gidan sarki, har Malam Jibir, shugaban Yolawa, ya ce in muka shiga gidan haɓe muka haifi ‘ya'ya to za su yi halayensu. Don haka sai Suleimani ya zauna a gidan sarkin dawaki inda asibitin jarirai take yanzu. Daga bisani wani bakane ya ce da Suleimani in bai shiga gidan Rumfa ba, ba zai mallaki Kana ba. Suleimani ya aika wajen Shehu da labarin hana shi shiga gidan Rumfa da sauran shugabannin Fulani suka yi, da kuma wannan shawarar da wannan bakane ya yi masa, sai Shehu ya masa izinin shiga. Ya aiko masa da takobi da wuƙa, ya ce duk wanda ya ƙi binsa an yi masa izini ya yanka shi. Ita wuƙan nan da takobin nan su ake ratayawa kowane sabon sarki. Suleimanu mutum ne shi mai ƙoƙarin taimakon sunna da kashe bida'a a lokacinsa, ga yadda muka ji, baya zama a kan shimfiɗar sarauta sai zai yi shari'a. Sa'an nan zai yafa alkyabba ya hau kan shimfiɗar, ya ajiye wuƙa da takobi waɗanda Shehu ya bashi a kusa da shi. Hasali ma dai, ‘yan majalisar Suleimanu a kan buzaye suke zama. Ana shari'a suna tsoma baki, suna sana'a su ta neman abinci kamar saƙar hannu ko ɗinkin tufa. In an tashi, sai kowa ya naɗe buzunsa ya ba yaransa ya maƙe su tafi gida. Shi ko Suleimanu sai ya tuɓe rawaninsa da riga da alkyabba ya tafi aikin rafi, yakan ce, na ajiye Kano, na ɗauki rafi. Bayan aikin rafi da yake yi a cikin shekar gidan sarki, Suleimanu yakan yi rubutun sha. An taɓa samun wata shekara ya gamu da rashin lafiya har bai samu damar aikin rafi sosai ba. Babbar sallah ta zo ba shi da abin sayan ragon layya, da aka je idi aka yi sallah, aka yi huɗuba. Mutane suna jira su ga an yanka ragon sarki, sai suka ji an ci. Ku saurara jama'a. Suleimanu ya ce, na umarce ku, Kowa ya je gida yanka ragonsa, ni bana Allah bai saboƙe mana abin sayan rago ba. Da aka sauka daga idi sai hakimai suka riƙa aike masa da raguna, sai ya ƙi karɓa, ya ce bai faɗa haka don a taimake shi ba, ya faɗa ne don ita ce ainihin gaskiya. An ce wannan shine asalin al'adan nan da aka kashe cikin 1954, wadda hakimai ke aike wa sarki raguna da babbar sallah. Suleimani ya shekara 13 yana sarauta. An ce waliyi ne, na haka Allah ya fahimtar da shi mutuwarsa. A shekarar da zai mutu, sai ya aika sarkin musulmi Muhammadu Bello takarda. A cikinta ya ce shi yana so, in za a zaɓi sarki daga cikin waɗannan jinsin Fulani, a duba da kyau, a zaɓi wanda ya fi su dacewa da sarauta, wanda yake mai ilimi da tsoron Allah da taimakon addini da jama'a. Asalin ƙofar Na'isa. Suleimani mutum ne mai sanin ya kamata. Kamar yadda aka faɗa a baya, sau uku Alwali yana ganinsa zai wuce ta ƙofar kudu. Shi da kansa ya yi shawarar ya canza hanya don gudun ɓacin ran sarki Alwali. Haka kuma a lokacin da yake sarauta, wani Bafulatani ɗan uwansa ya iso Kano da daddare da shanunsa bayan an rurrufe ƙofofi. Sai ya zo ƙofar Dogo da ke tsakanin ƙofar Gadon Ƙaya da ƙofar Na'isa ta yanzu. Sai sarkin ƙofa ya ƙi buɗe masa ƙofa, domin sarki ya hana. Sai Bafulatanin nan ya yi gaba ya sare garu a inda ƙofar Na'isa take yanzu, ya shiga ta nan. Da safe sai sarkin ƙofar Dogo ya je shaida Suleimanu wannan magana. Sai Suleiman ya sa aka kira Bafulatanin nan ɗan uwansa ya tambaye shi dalilin yin sara a garin gari. Sai Bafulatanin ya ce dan na isa. Wato yana nufin tunda shi ɗan uwan sarki ne ya isa ya sare ƙofa a gari. Sai Suleimani ya ce da shi, lalle ka isa kuwa. Sa'an nan ya sa aka toshe ƙofar Dogo, aka gina saran da Bafullace yi, aka sa mata suna ƙofar Na'isa. Sarkin Kano Dabo, ilimi, taƙawa da sarauta. Shi Dabo yana daga cikin Fulanin Sulluɓawa kuma ƙane ne ga Malam Jamo. Malam Jamo kuwa aminin Sarki Suleimani ne. Sa'ad da Suleimani ya rasu, Dabo yana Galadiman Kano. Dabo ɗan Malam Mamudu an ce mutum ne dogo madaidaicin kauri. Sa'ad da ya sarauta na da shekara 28 ne a duniya. Dabo yana ɗaya daga cikin waɗanda Shehu Usmanu Mujaddadi ya ɗora ɗansu darajoji, ilimi, taƙawa da sarauta. Kamar yadda muka ji can baya cikin zancen sarkin Kano Suleimanu, shi Suleimanu da ajalinsa ya gabato sai ya takarda, ya ce da sarkin musulmi a zaɓi wanda ya fi dacewa da sarauta. Na haka lokacin da Dabo Dambazau ya aika neman sarauta bayan sarautar Suleimanu, sarkin musulmi Muhammadu Bello bai amsa masa ba. Ya ce da shi an rigaya an bayar, kuma ya masa alkawarin idan wanda aka bayar gashi mutuwa zai samu. Shi ne dalilin aka riƙa kiran Dabo Dambazau sarkin baya, kuma daga nan wannan ne sunan sarautar Dambazawa, wato sarkin bai, ta samo asali. Bayan nan kuma sai sarkin musulmi ya aiko da izinin a naɗa Daban Jamo. Ko da shike Suleimani shi ya fara sarautar Kano cikin zamanin Fulani, an fi tunawa da Dabo saboda zaunawar mulki da gindinsa a lokacinsa, da kuma zaunuwar sarauta a gidansa har zuwa yau. Sa'ad da ake naɗa shi a masallaci, sai wani waliyi da ke zaune a cikin masallacin ya ce, wa ake wa mubaya'a? Sai aka ce da shi Dabo ɗan Mamudu. Sai ya ce, wane mutum, lalle kuna yin mubaya'a ga hannun da sarauta ba za ta suɓuce daga gare shi ba, da sannu na karya su. Sa'ad da Dabo ya yi sarauta sai ya wa Sani ƙanin Suleimani sarautar da ya bari, wato Galadima. Ashe shi Sani ba Galadima yake nufi ba, so yake yi sarki, don haka sai ya riƙa furofaganda, ya sa mutane suna yi wa Dabo tawaye. Shi kuwa sai yakan ce da sannu na karya su, don haka sai ya shiga halwa ta kwana 40 a wani ɗaki a gidan sarki da ake ce da shi Turakar Dabo. An ce bai fita daga halwa ba sai da ya samu rauhanai suna yi masa hidima. In ya fito yaƙi duk inda ya sa gabansa ba mai iya taryarsa, don haka ya bi da talakawan ƙasar Kano suka bi shi. Shi ne ya kori ɗan Tunku Bayarime daga Ɗanbatta, ya kai shi har ƙetaren kogi. Sa'annan sarkin musulmi ya taimaki ɗan Tunku da Kazaure, saboda shi ɗan Tunku yana daga cikin waɗanda suka taimaka a karya Alwali. Bayan Dabo ya fito daga halwa, sai ya aiki wa sarkin musulmi Muhammadu Bello. Ya ce yana so ya masa izini ya ɗauki waɗansu al'adun sarakunan Haɓe. Ya bayyana wa sarkin musulmi cewa idan ba haka aka yi ba, addini da shari'a ba za su yi ƙarfi ba. Sarkin musulmi ya na'am da wannan shawara. Daga cikin al'adun da ya ɗauka, har da takalmin gashin jimina da riƙe tagwayen masu waɗanda suka samo asali tun daga zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa.
Dabo kuma ya ɗauki al'adar haɓe ta kewaye sarki da fadawa ke yi in zai zauna ko zai tashi, da kuma yin iso ga kowane mutumin da zai je gaban sarki. Su waɗannan al'adu sarkin Kano Babba Zaki ne ya kafa su saboda ganin abin da ya auku ga sarki Kukuna, wanda aka tuɓe aka kora ƙarfi da yaji. Sa'ad da aka naɗa Dabo bai shiga gidan sarauta ta ƙofa sosai ba, sai ya sa aka sare wata ƙofar shiga kuma ya yi wasiya. Duk sarkin da aka naɗa ya shiga ta cikinta, ya yi sallah gode wa Ubangiji, sa'an nan ya shiga tsakar gidan. Wannan al'adar har yanzu ana yin ta. Dabo shi ya fito da al'adar yin naɗi da kunnuwa, da sunƙun da alkyabba. Abin da yake ishara da naɗin shine sunan Ubangiji Allahu. Abin da yake nufi shine amawalin baya yana matsayin alifi, huni kuma shine hakurin, kunnuwa kuma su ne la guda biyu. Abin da yake nufi shine wai sarauta ta Ubangiji ce, shi mai aro ne, naka baya manta mai ita yana nan. Irin wannan naɗi hakimai ‘'ya'yan sarki kaɗai ke yin sa. An taɓa samun wata shekara aka yi wani ɗan sarkin wani gari sarautar hakinci a Kano, da aka ba shi ‘'yan sarki ya aura, sai aka masa izinin naɗi da kunnuwa biyu, ɗaya na garinsu, ɗaya na ‘'yan sarki. Harin Shehun Borno Laminu. A zamanin sarkin Kano Dabo, Shehun Borno Laminu wato El Kanemi ya kawo wani gawurtaccen hari wanda ya ba Kano tsoro. Da Allah ya sa babu sa'a tare da Shehun Borno, sai ya farar da baka, ya aika sarkin musulmi Muhammadu Bello takarda, ya ce ga shi nan ya shigo ƙasarsa zai tattaka ta. Sarkin musulmi bai masa wata amsa ba, sai kawai ya rubuta a takarda, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Da ganin takardar kuwa sai Shehun Borno ya kudu daga wajen Takai ya nufi Bauchi, yana cewa Bafulatanin nan ya riga mu ga Allah. A can Bauchi sai Shehun Borno ya iske sarkin Bauchi Yakubu. In ka gwada rundunar sarkin Bauchi da ta Shehun Borno kamar ɗaya ne da ɗari. Duk da haka sai a ga rundunar Shehun Borno har su har bindigoginsu suna zuba ƙasa saboda wata kibiya ta mutanen Bauchi wa ita zabgayi ƙara dangi, wacce an harba ɗaya takan kashe mutum uku baki ɗaya, da wanda ta samu, da wanda ya ga walgawarta, da wanda ya ji hucinta. An ce sa'ad da ake cikin rutsin yaƙin nan na Bauchi, wai waɗansu mutane biyu akan fararen dawaki su aka ji suna cewa ku zuba musu zabgai. Su mutanen nan biyu ana zaton sarkin musulmi Bello da Atiku ne. Shi sarkin musulmi Bello an ce sun yi canje-canjen takardu da Shehun Borno Laminu. An ce shi Shehun Borno ya nemi Sokoto dalili ko kuma hujjar da za su auka Hausawa waɗanda su musulmi ne da yaƙi. Rasuwar Dabo. Dabo ya shekara 27 a sarauta, sannan ya rasu. Bayan rasuwarsa kuwa ba a yi wani kace na ce ba, sai sarkin musulmi ya naɗa babban ɗansa Usmanu sarkin Kano. Dabo mutum ne shi mai ƙoƙari fiye da alƙima, har ya zauna da wata aljana a gidan sarki. Ita wannan aljana an ce wai ita ce ta yi kuka sa'ad da sarkin Kano Abbas ya rasu. Yara da basu balaga ba duk sun ji kukan, yana kewaye gari gabas da yamma, kudu da arewa kamar an kuwa. Dabo mutum ne shi mai nasarar yaƙi kamar yadda muka ambata a can baya. Don haka ne ma ake yi masa laƙabi da Dabo Cigari, domin sa'ad da mutane suka masa kangara sai ya riƙa bi cikin unguwa-unguwa yana karairaya kangararru. Dabo ya haifi ‘'ya'ya biyar da matarsa Shekara, su ne Usmanu da Abdullahi da Bello da Abdulsalami da Hassan. An ce saboda neman tabarrukin Shehu Usman ya ba babban ɗan sunan Usmanu. Abdu kuma saboda neman tabarrukin Abdullahi ƙanin Shehu. Bello kuwa saboda sarkin musulmi Muhammadu Bello ne. An ce kafin ya haifi Bello sai da sarkin musulmi Bello ya wa Shekara albishir cewa za ta samu mai sunansa. Sunayen ‘'ya'yan Dabo da suka yi sarauta: Usman Maje Ringim, sarkin Kano na uku, Abdullahi Maje Karofi, sarkin Kano na huɗu, Bello sarkin Kano na biyar. Sarkin Kano Usmanu, Usmanu Maje Ringim. Sarkin Kano Usmanu na ɗaya shine babban ɗan sarkin Kano Dabo, mutum ne wanda ya shahara da tausayi har an ce da ƙyar yakan sa a yanke hannun ɓarawo. A zamaninsa ba a samu wani abin tunawa sosai ba, sai dai tafiya yaƙin sarkin Haɗeja Buhari. A cikin tafiyar ne sarkin Kano Usmanu ya rasu a Ringim, na haka ake masa laƙabi Maje Ringim. An ce sarkin Haɗeja Buhari aminin sarkin Kano Usman ne ƙwarai, amma kuma lokacin da Buhari ya yi wa sarkin musulmi Alu Babba tawaye, Sai sarkin musulmi ya umarci sarkin Kano Usmanu ya kamo shi. Aka ba shi gudunmuwar mayaƙa daga nahiyoyi. Sarkin Kano ya amsa wannan umarni bisa sharaɗin in ya kamo shi ba za a yanka shi ba. Da ya isa Ringim sai ciwon ajali ya kama shi, ya rasu a can bayan ya shekara 10 yana sarauta. Sai Galadima Abdu, wato sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ya tafi da gayya Haɗeja, amma ba su samu nasara akan Buhari ba. An ce sarkin Haɗeja Buhari yana da wata ganga, in an kaɗa ta a fagen yaƙi duk dokin abokin gabar da ya ji amanta sai ya gudu. Da haka ya fuskari rundunar Galadiman Kano Abdu. Sarkin Kano Usmanu shi ya gina gidan da ake kira gidan mai babban ɗaki, ya sa shekara a ciki. Daga nan ne gidan ya zama gidan uwar sarki har ya zuwa zamanin sarkin Kano Abdullahi Bayero. Da sarkin Kano Sunusi ya sarauta, sai ya ajiye mahaifiyarsa a Ciranci, inda gidan Ciroma yake yanzu. Da sarkin Kano Ado ya hau gado, sai gidan mai babban ɗaki ya dawo kamar da. Bisa al'ada, duk kashe garin sallah babba ko ƙarama, sarki kan hau tare da hakimai duka, ya je babban ɗaki ya gaida mahaifiyarsa. A irin wannan hawa, wato hawan daushe, kowane hakimi tare da yaransa baki ɗaya kan ci ado. Usman Maje Ringim, adalin sarki, ya rasu bayan ya shekara 10 yana sarauta. Ya rasu ya bar ‘'ya'ya biyar da suka yi sarauta, su ne Muhammadu Dikko Ciroma, Malanta Galadima, Mustapha Ɗan Makwayo, Aliyu Tafida, Abdulraziku Tafida.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.